Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Maimuna Lawan. Matsayina a gurin shahidi mata ce a gurin shi. Allah subhanahu wata'ala ya anshe su. Tarihin su ai abu ne mai yawa, sai dai kawai a taƙaice Allah subhanahu wata'ala shahidanmu gaskiya mun zauna da su cikin amana, kuma tarihin su to idan muka tuna dai abubuwan da suka faru, sai dai mu ce kawai Allah Ubangiji ya mana sakayya a bisa zaluncin da aka yi mana. Halin shahidi gaskiya mutum ne na ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya yi shi da cikar kamala da son mutane a rayuwa, yana da son mutane gaskiya. Ya yi zama da mutane gaskiya, saboda har a yau ga mun shiga shekara ta 10 kenan, amma a yanzu aka zauna tarihin shi zaka ji mutane suna Malam Murtala kaza kaza, Malam Murtala mutum ne gaskiya, mutum ne na ƙwarai. Ya zauna da al'umma lafiya, maƙota da 'yan uwa da 'yan gari. Gashi dai mutum ne ba na gari ba, amma ya zauna kamar ya ma fi ɗan cikin garin mu'amala da mutane. Ka san a rayuwa mu'amala ita ce. Ranar da za su tafi Zaria, ranar Asabar, ranar ma shahid gaskiya yana baya gida, ya dawo. A lokacin da zai tafi ya yi ta zuwa yana komowa, ya fita ya dawo, ya fita ya dawo, ya fita ya dawo, a sallama ce ake yi. Ya fita ya dawo, ya fita ya dawo, ya je ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, a sallama ce ake yi. Gaskiya an yi rabuwa ta ya kai ya dawo, gaskiya an yi rabuwa ta amana. Mu ai tunaninmu dawowa za a yi, amma sai labari aka ji babu su. An zauna an yi gwagwarmaya gaskiya. Haƙiƙanin gaskiya shahid mutum ne gaskiya wanda duk sun ƙatu da son ma da soyayyar su, sai suna son da, saboda kullum maganarsu akan malam take, malam da malama kullum su Sayyid Ahmad, kullum maganarsu kenan, Sayyid, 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 saboda jawaban da suke ji. Akwai makaranta da muka yi Ummul Banina a Shagari, su kansu idan sun je Zaria sun da sun ɗauko darasi akan abubuwan rayuwa, shi yasa dalilin da yasa ma kenan suka zo aka wannan makaranta aka kiran mu gare su azzaluman mahukuntan nan. Mu dai ba abin da za mu ce a gare su sai dai Allah subhanahu wata'ala ya mana sakayya tsakanin mu da su, ya yi mana sakayya tunanin da suka zubda. Mu mun san ba mu yi asara ba insha Allah. Allah ka yi mana sakayya akan zaluncin da aka yi mana. Kullum addu'ar da muke kenan, Allah ya ɗaukan mana fansa a kansu. To saƙon mu ga jagora shine muna miƙa ta'aziyya a gare shi na shahidanmu, da kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jagora lafiya da mai ɗakinsa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bar mu akan gwagwarmaya don rantsi duk wahala. Allah ka tabbatar da mu akan turba Ahlul Bait alaihi salam.
Shuhada'u.